Shugaban masu wa'azi, limamin masu karantarwa, ga haƙuri, ga juriya, ga wa'azin safe daban, na rana daban. Shi majalisinsa ana yi da safe. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yace na kira su a bayyane, na kira su a ɓoye, na yi wa'azi da sifika da ƙarfi, na yi a hankali, na bi su ɗaiɗaiku, na yi a cikin jama'a, amma duk su yadda ba. Shekara 1000 yayi ba 50. Falabi fi alfa sanatin illa 50 am. Amma fa ma amana ma'ahu illa qalil. Cikin wanda ba su yarda da shi ba akwai matarsa. Cikin wanda ba su yarda da shi annabi ba ne akwai ɗansa. Da haka wata rana kai iyayenka kaka ga malami Allah ba shi kangararren ɗa ko kangararriyar mata, ka ce kaga yana wa mutane wa'azi yana da kangararriyar mata. To kashi na koya mata wa'azin bata ji ba, in ba ta da rabo ba sai ai wa'azin ta ƙi ji ba. Ko wani ɗan naka sai kai masa wa'azin kuma ya ƙi ji. To da haka ai ga misalin annabi, ko a baka kangararren uba, aka ga Azara, ko li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha. Babansa Azara kaga da ya masa wa'azi bai ji ba. Wannan kuma da yawa ɗansa wa'azi kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, kaga bai ji ba. Da mata annabi Nuhu da mata annabi Lut duka sun zama cikin waɗanda Allah ya halaka su, amma mazan su kuma masu wa'azi ne, amma su ba su ji wa'azin ba. Da haka kake takama ke matan malam ce, in miki ba abin da malam yake koyawa ba, to ke ma sai a jefa ki inda aka jefa matar annabi Lut da matar annabi Nuhu. Daga cikinsu akwai Annabi Musa, Ibrahim. Annabi Ibrahim ya sha wa'azi, ya sha gwagwarmaya, ya yi da masu wuta, har suka ce za su ƙona shi. Ya je wajen Lamaruzu, an yi munazara, to ya kada Lamaruzu. Rabbi allazi yuhyi wa qala ana uhyi wa umiit. Aka tattauna, ya je can, ya je can, ya je can, duka ya je masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, da ya je munazara da su. Amma fa amana lahu Lut, wanda ya imani da shi annabi Lut kawai. Qala li abihi wa qaumihi. Na'am, kaga yadda ta kare. Saboda haka Annabi Musa kuma shi da kansa aka fara faɗan littafi, shi aka bawa a taura. Kun ga yadda suka gwagwarma da Annabi Musa da shi da Fir'auna. Annabi Isa kuma kaga jarabawar da ta faru ga jama'a game da shi, aka kasu uku: masu zargin uwarsa, masu girmama uwarsa, masu ɗaukansa a matsayin ɗan zina kamar Yahudu, masu cewa ɗan Allah kamar Kirista, masu cewa bawan Allah, manzan Allah, Musulmi. Har yau kuma har duniya ta tashi kuma ba za a iya kauda aƙida ɗaya daga cikin ukun nan ba.